Kai. Inna lillahi wa inna ilaihi. Fa. Tak. Allah mai iko. Wannan kuma wani irin ciwo ne haka? Amma wannan kowane irin ciwo ne akwai mugun ciwo. Ga yadda Habiba ta lalace. Mace mai gargasa. Kai! Ke Abu, do Allah maza ki fito ki dumama yara dumaman tuwon nan su ci su same ni a gona, do Allah do Annabi. Eh, ai maza sai yau sai mun yi kadada bakwai. Ya ma dai da za ki fito da kin saba kanki lafiya.
Yau ba na zaton zan kwana a duniya. Tunda na fara wannan ciwo, ƙashina yake min raɗaɗi. Amma na yau ya fi na kullum. Abu, ina so ki ci gaba da yi wa bayan Allah addu'a. Allah ya yaye musu irin wannan larura.
Inna, don Allah ki daina yin irin waɗannan maganganun irin na masu barin duniya. Allah ya baki lafiya, kin ji inna?
Allah ya baki miji na gari. Mai son ki, wanda zai riƙe ki amana. Ko mun daɗi, ko mun wahala.
Allah ya baki lafiya inna.
Kuwa.
Baba, baba, idanuwa inna sun kafe ba ta motsi tun ɗazu da safe. Baba, mu je ka gani. Ba ta motsi.
Habiba, kina ji na? Habiba! Allahu akbar. Allahu akbar Habiba. Ina gaya wa Sanda zancen auren nan naku. Dandana sai ya na'am da shi. Saboda ni da fakin gana nan duk duniya ba ni da wani amini ko makwabci kamar Sanda. Haka shi ma Sanda ba shi da wani amini ko makwabci kamata. Ga gida ga gida.
To amma baba ni kullum baba Sanda a kallon uba nake ɗaukan shi.
Eh? To kwara ma ki fara masa kallon miji. Domin na riga na ayyana cewa na ba shi ke, kuma duk duniya babu wanda ya isa ya fasa wannan zancen auren. Auren ki ke da Sanda kamar an yi shi ne. Ba zan yi magana biyu ba.
Ka ce mishi ina zuwa. Bari in ɗan ƙarasa sharar nan.
Hey, lallai ina ganin wata irin rayuwa a cikin gidan nan. A ce yarinya ta yi aure, amma ubanta ba zai ƙyale ta ba? Ai san da shi ne ma sakarar namiji. Wallahi ban taɓa ganin aure irin wannan ba. A ce yau mata na gidanka, gobe tana gidan ubanta.
Inusa, ɗauko musu, ɗauko musu ruwa Inusa. Ɗauko maza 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 kawo mana ruwa. Wannan ɗan matan birni sai fitina.
Salamu alaikum.
To ba su, ba su. A'a. Abu.
Baba.
Yaya?
Na wuni.
Ke ce kike da girki ne wajen ku yau koko? Yar uwar ta ce.
Na fita.
Ni ma na yi tunanin haka ai. Eh. To don Allah. Ga cefane nan na yau. To Allah ki ɗauka ki ɗan girka wa ƴan ƙanan naki abinci kafin na dawo.
Shikenan. Sai ka dawo.
Yawwa. Na sarki. Na ruwan sanda. Allah ya ba Allah nan albarka da ya fahimci irin halin da nake ciki.
A'a.
Sannu da zuwa.
Yawwa, na ganki a zaune a nan. Kin gama abincin ne?
Mai gida, ban gama ba. Ji nake jikina ana tsikara da wuƙa.
A gaskiya Abu, lalacin ki yayi yawa. Lalacin ki yayi yawa. Da abin da da ba ki yi mutane kuma shine yanzu zaki so mai mutum sai ya kwaso yunwa ya zo gida sai ya zo ya tarau. Kai.
Allah sarki. Kai ma mai gida ka san bani da lalaci. A tarihi na kowa ya san bani da lalaci. Ka fi kowa sanin halin da nake ciki. Ga goyon wata 6, ga cikin wata 2. Haba, ka tausaya min mana.
A tausaya miki? A hakan? Ciwo yau daban na gobe daban? Kullum ke baki a cikin ƙoshin lafiya? Kuma babban ma tashin hankalin da masifar, a tambaye ki me yake damun ki, ba za ki iya buɗe baki ki ce ga abin da yake damun ki ba.
Ya labarin sabon mai maganin da kace an samu? Kun je?
Eh, mun je. Mun je wajen mai maganin nan, ya kuma haɗa mana magunguna da yawa. A cikin magungunan akwai har ƙashin raƙumi, fitsarin giwa, da magunguna dai ga su nan kala-kala. To sai dai fa ya caje mu kuɗi da yawa. Naira 1,200 ya caje mu.
Kabci. To kaga yadda kaga haka ɗin nan, haka ne ta fama da mahaifiyarta. Amma kai kar ka damu, Sanda. Ita na Abu ina ga ba zai yi irin munana irin na mahaifiyarta ta ba, saboda ai ka fara maganin da wuri ai. Ni da ban ankara ba sai da abu ciwo ya fara cin jiki. Eh.
A dagaci, sauran jama'ar gari, ina gaishe ku. Sunana Dr. Aminu, kuma kamar yadda kuke gani ina tare da abokanan aiki na, kuma mun shigo wannan gari ne bisa wakilcin wata ƙungiya mai zaman kanta wacce ake kira Medic Aid Cancer Foundation. Ita wannan ƙungiya aikinta shine tantancewa da kuma ba da magani ga mata waɗanda suke fama da cutar kansa, wanda aka fi sani da ciwon daji. Saboda haka, mai girma dagaci, akwai buƙatar ka ba mu dama domin mu zagaya, mu shiga, mu kuma yi bincike, kuma mu samu waɗanda suke da wannan cuta domin mu ba su wannan taimako da muka zo da shi. Ba komai yasa na faɗi haka ba, saboda mahimmancin wannan abu da za mu yi. Kamar yadda ka sani ne, ita cutar kansan nan, ko kuma in ce cutar daji, har kisa tana yi, ko ba haka ba ne? Saboda haka, mai girma, za mu so a ba mu wannan dama mu shiga domin mu yi wannan bincike kuma ba da taimako kamar yadda muka zo.
To ina ga ai mu ba mu da matsala, ko kuwa? Mun muku izini a shiga gida, gida, gida a bincika wadda Allah ya sa take da wannan lalura a yi mata magani ta warke. Eh, kuma dan ku tabbatar, yanzu ana tashi daga nan a tura ta ta shiga gida nan ciki wajen iyalina a fara duba ta, sannan a bi gida gida. Malamai, idan kuma akwai wani wanda yake kokwanto ko yake jin bai yadda ba, ya magana yanzu.
Babu ma.
Babu wani mai ja.
Saboda alheri ne aka kawo mana, ba ma ce ba mu so ba. Ko ba gaskiya ba?
Salamu alaikum. Salamu alaikum. A'a. Salamu alaikum. Zuwaira,
Abu.
Allah sarki Zuwaira.
Sannun mu fa.
Ke ce yau a garin namu?
Wallahi tallahi Abu ni ce.
Allah sarki, sannu da zuwa. A mu je ciki.
Mu je. Kin ga yadda kika yi baki? Kika rame, kika lalace? Kai. Me yake faruwa ne, Abu?
Zuwaira, babu abin da zan iya cewa. Ba abin da zan iya faɗa miki. Kawai dai na san cewa ba za ki sake ganina da ƙarfi irin ta da ba. Saboda na kamu da wannan cutar da ba ta da magani. Irin ciwon da ya kashe innata ne ya kama ni, Zuwaira. Wannan dai ciwon da baya jin magani.
Wanda ya yi ma innata mummunan ƙarshe. Zuwaira, yanzu haka mijina ya ƙaurace mu. Har cewa yake wari nake.
Allah sarki. Na rasa me yasa babanki ya haɗa ki aure da tsoho, sa'ansa abokinsa. Abu inda kike matashiya, kamata a ce kin auri matashi ɗan uwanki. Ki duba fa yadda muke da Ismail a cikin gida. Mu je nan tare, mu dawo nan tare, mu yi wasa mu yi dariya. Amma a ce a cikin shekara 2 Abu kin haifi 'ya'ya guda biyu, ya za a yi ba za ki tsufa ba?
Suwaira, ni kawai ranar mutuwata nake jira.
Abu, ki daina wannan magana. Kowa nashi ranar yake jira. Ba wanda ya san gawan fari sai Allah.
Amma ni nawa ai ya gama bayyana.
Abu kenan.
Suwaira. Yanzu sai yaushe?
Sannu. To, sai na sake zuwa kenan.
Babana.
Insha Allah, kin ji? Ina da shawara Abu, amma na san mutanen ƙauyen namu ba sa damuwa da wannan.
To, wace irin shawara?
Mu kin ga a can koga akwai wasu masu tallafi da suke zuwa. Wai sunansu Middle Eight ne ko eight ne? Ni ba ganewa nake ba Abu. Amma idan kika zo in suna taimaka ma mutum har in abu ya gagara su ɗauke su su kai shi cikin garin birni a masa tiyata.
Ba dai irin yadda ake fasa cikin mutum ɗin nan ba a yi mishi aiki.
Kai, Abu, kar ki ɗauki abun wani iri. Kin ga likitocin nan na zamani abin nasu da ban mamaki Abu. Da ban mamaki. Yanzu kin ga mutane da yawa a koga waɗanda aka fita da su aka musu aiki suna nan muna ta mu'amala da su, wasu ma a cikinsu sun fi mu lafiya kamar ma ba a taɓa yi musu ba. Ina laifin ke ma ki taho ranar Litinin in sai ki ga likitan, sai ki ga ciwon naki kamar ma baki taɓa yin irin shi ba.
Zuwaira, ni fa wannan ciwon nawa kwata-kwata baya jin magana. Duk wani mai bada magani da kika sani a garin nan in dai ya shahara da ma makwabtan mu ba irin ƙoƙarin da ba a yi ba. Amma ciwo sai ƙara gaba yake yi.
To Abu, tunda an gwada na gargajiya bai yi ba, ai sai ki gwada na zamanin ki gani ko?
Shikenan. Idan ya dawo zan tambaye shi, in ya bani zan zo, in bai bani ba kuma.
Wa wai mijinki? Sai ya barki da ki zo Abu? Lafiyarki? Lafiyarki ne sai mijinki ya barki? Wallahi Abu ko bai barki ba, ki tattaro ki zo mu je, ni zan raka ki ki je ki ga wa'annan masu bada tallafin.
Wai yanzu Abu duk ƙoƙarin da nake ke ba kya gani? To bari in gaya miki, ba zan taɓa ɗaukan kin ce zan kai ki wani wajen ba. Ni na mamaki wannan ɗin ciwo ne naki. A ce wai cuta mu ba mu da maganinta a ƙauyen nan, duk cutar da ke gani mu a ƙauyen nan muna da maganinta. Ba inda zan ɗauke ki in kai ki. A ce wai sai an ɗauke ki an kai ki asibiti.
Amma mai gida ai kana gani ciwon nan babu sauƙi kwata-kwata. Kullum ƙara tsananta yake yi. Kaga idan ma ba za ka kai ni ba ka taimaka ka bani ko da wani abu ne. Ko da kuɗin mota ne da ɗan abin da zan riƙe in likitoci sun tambaya.
An zo wajen ba ga irin ta nan ba. Ba ni ba ni ba ni za a yi min gonan nan tawa ma da ake ganin ta sai an nemi araban da ita. In dai akan asibitin birni ne, ni na yi imani na san cewar fema da haka sai an sa kai. To ba zan ba. Tsarfa tsarfa ce yau wannan na daban gobe na daban. Kamar kai kaɗai ka kawo aure.
Ɗaya daga cikin mamana zafi yake min. A kuma kai sai ka ga wani su ƙuraje ƙanana ƙanana haka. Wani abun ba zan iya faɗa ba likita.
To, bayan nan kuma sai me?
Ciki na likita. Wasu abubuwan ba zan iya gaya maka ba saboda ni kaɗai na sanya nake ji. Gaskiya.
A danginku, ina nufin a gidanku, a mahaifiyarki ko yar mahaifiyarki ko ƙanwar mahaifiyarki, akwai wadda ta taɓa yin irin wannan ciwon?
Akwai. Duk wasu alamomi da suka bayyana a jikina ya faru da mahaifiyata kafin ni.
Tana ina?
Ba ta taɓa samun sauƙin ciwo ba likita. Haka ciwon nan ya ce cinye ta ta mutu.
Allah ya ji kanta.
Amin.
Aisha.
Na?
Ai tun da kika dawo gidan nan babu kuɗi na, sannan babu magani, kuma ko a can baki ce min kin haɗiya ba, to me amfanin zuwa? Wa ya sani ma jinin da kike magana ba mamaki zuƙa suke tarawa suna zuwa suna yin tsafi da shi.
Amma ai an ce in dawo sati mai zuwa. Ina tsammanin in na koma ne za a ɗan bani maganin da zan sha.
Asibitin? To ki je.
A kin san ko da muna da tabbacin abu, ba ma ba da magani sai mun yi gwaji. Idan ya so bayyana, za a ga kan nonon mace ya ɗan koma ciki kaɗan ko kuma ya kumbura. Wani lokaci mace za ta ringa jin zafi mai raɗaɗi a hammatarta. Za ka ga kuma nonon ɗaya ya fi ɗaya girma. Wani lokaci kuma za a ga ɗaya ya fi ɗaya tauri. Wani lokaci kuma za a ringa samun ciwo a hammata. Sannan wani lokaci wani ruwa zai ringa fita wanda yake gauraye da jini. Kin gane ko? Sannan kuma kan nonon zai ringa yin baƙi ko ya koma ruwan ɗorawa.
Ikon Allah. Likita, to ai duk a cikin abin da ka lissafa kaɗan ne kawai ban yi ba. Yanzu magani zaka bani ko?
Eh, yanzu abin da mu ƙoƙarin yi shine za mu ɗauke ki zuwa asibitin birni domin mu ɗora ki akan magunguna mu kwantar da ki, wanda yin haka zai rage miki ciwon raɗaɗin ciwon kuma zai dakatar da cutar ta ci gaba da yaɗuwa a jikinki.
Tab! Alhamdulillahi likita. Wallahi ni ma dai na ƙaru da wannan bayanin da kai. Ina jin irin wannan alamun zan tuntuɓe ku. Ko? Binni ba da mu je insha Allah za ta zo. Eh. Da mu je. To, mu je.
Sam daga yau kin yi zuwan ƙarshe, ba kuma za ki ƙara komawa ba. In banda zancen banza zancen wofi, yaushe za a ce wai har sai an kai ki binni za a yi miki aiki? Kuma ki ji wai tallafi, wai kyauta. To bari in gaya miki, wa'annan mutanen da ke gani, babu wani mutumin birni da zai zo ƙauye ce zai taimake ka ba tare da wata manufa ba. Sharrin su yawa ne da su. Lallaba ku za su yi, in suka lallaba kika je za su ciri abin da ina tabbatar miki da cewa tsafi za su yi da shi. Idan kika je yau suka ciri wannan, kika ji daɗi, gobe kika sake koma za su sake cirar wannan, sai an wayi gari sun cire komai naki sun yi tsafi da shi.
Wallahi ba haka ba ne. Har wayansa ya nuna mu akwai wani hoto a ciki, irin yadda masu ciwon suke. Yadda ka san ya ɗauki hoton inna, duk yadda abubuwan suka fito a jikinta haka yake a wancan hoton. Kuma yadda yake faɗa yadda mutanen suke ji, yadda ka san ya shiga cikin jikina ya ji yadda nake ji.
Su suka ji hakan? To kin gani ta tabbata mayu ne kenan. In banda maye waye zai iya gane abin da kai kai ka san abin da kake ji? To bari in gaya miki, in dai ni nake auren ki, ba ke ba ƙara komawa wannan wajen, ba za ki je ba. Sam ba za ki je ba.
Dan Allah ka yi haƙuri. Wallahi ni kaɗai na san me nake ji. Dan Allah.
In kina jin wani abu, ni kuma ina hango wani abu. Ke yarinya ce, mace ce ke, baki gano abin da na gano ba. An zo an lallaba ku, ana so a yaudare ku a shiga birni da ku. Shikenan mu neme ku marasa ko? To ba za ki kin daina zuwa. Na ga wanda zai sake zuwa ya zo ya ce zai nisanta ni da ke.
Wallahi gaba ɗaya al'amarin nan laifinka ne. Ba wanda nake ganin laifi, ba wanda yake ɗora laifin nan sai kai.
Kamar ya?
Da ka ba da kafa zuwa asibitin. Tun farko don me za ka ba da kafas?
A'a, ni ban san fa abin haka yake ba. Ni na yi zaton idan ta je irin ɗan jan kafsan nan da suke basu da ɗan abin za ta riƙa shafawa za a ɗauka a bata. Amma in na san irin wannan zancen za a zo mu da shi, ya ina ma zan yadda.
Wayyo, baka san su ba ne. Ai shaidanu ne. Mayaudaran mutane ne. Shigo shigo ba zurfi za su yi maka. Baka ankara ba ram sai ka ji sun rufe da kai. Ina ka kwantar da hankalinka.
In Allah ya yarda a gida za mu yi mata magani har ta warke. Yawwa.
Wallahi idan kika sake kika sa kafa kika bar gidan nan kika fita, to ina tabbatar miki da cewar zaki a bakin aurenki.
Gaskiya ba zan iya ba. Wallahi ni kaɗai na san me nake ji. Ba zan iya zama in yi mutuwan wulaƙanci ba. Mutu a ruɓe kowa yana ƙyamata. Ko a yanzu baka shiga ɗaki na ƙyamata kake yi. Ka bar ni in je in nemi magani. Ni kaɗai na san me nake ji. Dan Allah ka ƙyale ni.
Wato kina nufin sai kin je birnin nan ko? Ke ba za a gaya miki magana ki ji ba sai kin je birnin nan ko?
Gaskiya sai na je.
To wani shege ne ya gaya miki ba a mutuwa a asibiti? Kullum sai an mutu a asibiti kullum. To bari in gaya miki wani abu. Kin ga? Kina wurga kafa nan, kina sa kafa waje. Wallahi tallahi na sake ki.
Fita! Fice! Fice mun da gani. Fice! Fice dan uban. Fice!
Baba. Baba, dan Allah ka yi haƙuri.
Baba. Ni?
Ka yi haƙuri ka yafe min dan Allah.
Kar ki ƙara kira na baba, ki ji na gaya miki. Ba ni ba ke wallahi, ki ji na gaya miki. Ki je na yafe miki, ki shiga uwa duniya. Abu, ni zaki wannan cin mutunci? Yanzu ke har kin kai matsayin da zaki sare da aurenki akan wani abu can wai asibiti? Ai da ita da ke da sanda wannan yar wallahi in aka har abada haka ni ma da ni har abada har gaban abada. Duk matar da bata jin magana mijinta, me amfani ta? Me za a ci da ita?
Baba ka yi haƙuri. Duk duniya ba ni da irin ka.
Ni ma din ba naki ba ne, na ce ki tafi, na sallama ki.
Insha Allahu za su neme ki. Idan na tambayi mijina, ni da kaina zan raka ki birnin. Mu je can inda za a miki aikin. Kuma akwai yayar mu fa a birnin. A nan take zaune cikin babban gida. A'a, ke, kin manta da ya Asabe ne?
Mutumiyar kirki. Ni fa duk ba wannan ne ya dame ni ba. Ni ban san ta ina zan samu kuɗin da zan ba su ba su min aiki.
Kai! Kai! Haba Abu! Haba Abu! Me ya dame ki? Ranar in ce dai da na je gidanki na faɗa miki tallafi suke yi. Tallafi bayin Allah nan suke yi. Duk wani mai ɗauke da irin ciwon ki, kyauta ake masa, komai da kika sani kyauta ake masa shi. Me na ki na maganan kuɗi, Abu?
Allah, tallafi.
Wallahi tallafi suke yi. A'a. Su da kansu suke shiga ƙauyuka ƙauyuka, gari gari, suna neman wanda za su tallafa masa. Ballantana kuma haba Abu. Haba, ki daina wannan maganan dan Allah. Me kawo kuɗi ya dai kuɗin da ya zaki siya dan abin da zaki ci. Kuma ma ina ci ga nan gidan.
Na gode zuwa.
Welcome to Medicaid Cancer Foundation. You are Abu. Let me take you to the doctor, please.
Sannu da zuwa Medicaid, Zainabu Abu.
Yawwa.
Ya ƙarfin jikin naki?
Da sauƙi.
Yanzu za mu fara da gwada asalin maman naki. Za kuma mu yi amfani da na'urar mu ta musamman wajen wannan gwaji don mu haska mu ga abin da za mu iya gani. So za ki tashi yanzu mu je mu yi awo.
Ko da ke idan sun neme ki ba ai zuwa rana su nema.
Wallahi ya san da zamana. Saboda har Zuwaira sai da ta je ƙauyen mu ta samu babana kuma ta gaya mishi inda nake. Amma ƙarshe ma zagin ta yi ta yi ya ce ita ta zuga ni na kashe aure na.
Kin karɓo maganin ki na yau?
Ai sai ƙarfe 10 na safe suka ce. Yanzu kuma lokaci bai yi ba. Sun ma ce idan mun je akwai wani taro da za su yi da mu.
Allah ya baki lafiya.
Na gode, Allah ya saka da alkhairi. Allah ya biya ki, ba zan iya biya ki da abin da kika yi min ba.
Ba komai. Banda abinki ai duk ɗaya miki. Banda kasuwanci ya kawo mijina ai da duk muna tare ku a ƙauyen.
Na gode.
Yawwa Abu, na ji daɗin ganin ki.
Kuma ina miki albishir cewa duk gwaje-gwajen da muka yi an yi nasara a kansu, kuma magungunan da muka baki suna tasiri. Ba don nasarar da wannan ƙungiyar ta yi ba ta Medic Aid a Cancer Foundation ta nemo ki da wuri ba, to gaskiya da lokaci ya ƙure maki. To amma alhamdulillahi, sannan kuma likitan cutar daji ta nono ya tabbatar mana da cewa a duk lokacin da kika zo yin gwaji, magungunan da yake baki suna yin tasiri a jikinki. Ke ina ma mai tabbatar maki da cewa kin warke. Muna fata kuma za ki yi amfani da ilimin da kika samu a nan domin wayarwa da mata 'yan uwanki kai. Kuma muna maraba da ke a kowane lokaci kika buƙaci zuwa nan domin ƙarin ilimi akan abubuwan da suka shige maki duhu. Kuma kin ga akwai mata irinki wanda suka dinga ɓoye wannan cutar. Kin ga ba ƙaramin rashin sa'a suka yi ba. Duk da na san rashin sanin a wuri irin wannan ne, wato Medic Aid da muke da shi, wanda ke inda sun san da irin wannan, to ina mai tabbatar maki da cewa da ba ƙaramin dama za su samu ba. Kuma wannan Medic Aid ɗin a shirye suke su taimaka, kuma suna taimakawa, kuma za su ci gaba da taimakawa mata irin wannan. Saboda haka ina fata a wannan daman da kika samu za ki amfani da ita kamar yadda nake ta faɗa a baya, ko kamar yadda na faɗa miki a baya. Saboda haka ina mai tabbatar miki da cewa kin warke. Saboda haka za ki iya tafiya gida a ci gaba da rayuwarki kamar da. Kuma sannan ki ci gaba da cin abinci mai kyau, kuma ki ci gaba da motsa jikinki. Sannan ina fata za ki taimaka mana wajen wayarwa da mata kai kamar yadda na faɗa miki. In har za ki amintu da hakan, to muna so mu fara daga ƙauyenku.
Yawwa.
A'a.
Nauni.
Allah sarki.
Lami.
Baba.
Na lafiya.
Tubarkalla, ai babanki baya kwana da yunwa. Kullum a koshe yake kwana. Ba za ka je ba? Na sarki, babu komai awu.
Shi gare shi wagara. To wani abu za ka kawo nan, kawo ki gani. A'a, ai haka.
Gode, Allah saka da alheri.
A'a ba.
Yaro ne. Ja'iri, to ka juya da fuska kai godiya.
Allah sarki. In Allah ya yarda nan da wata ɗaya idan baban shi ya yarda sai in zo in ɗauke shi.
Kai ka ji abu da wani zance. To ki da ɗanki. Ni da ma nake fatan ma ki dawo mu ci gaba da zaman mu.
Ah, sanda. Ko fa kai ko ka manta ne?
Ko kuma kai ka sani ko a can ta yi wani auren kafin.
Wa sanda. Haba sanda. Yatta wata aure a wani guri ni ba shina ba? Kai ba fa irin wannan yaran ba ne fa. Ya ce fa wannan mai tarbiyya.
Sanda kenan. In dai da rabon zama, in Allah ya yarda kila mu dawo mu zauna. Amma a yanzu kam ai wani ya min magana.
Wani? Ko kai ne?
Kaki. La ilaha illallah. Wajen Allah dan almasan da wannan binciken na menene ne?
Baba, To sai an
Kai, bari mu aikin ku. Gurin aikin ku dan Allah. Ba ka ta bincike na ba ke ba shi ya riƙe a hannunsa, ba shi ya riƙe a hannunsa. Ba shi ya riƙe. Bari da yawwa. Ba shi ya riƙe a hannunsa.
Abinci kin daina ta yi kiba kamar tare daga maka. Ai abinci wallahi amma na yi wauta.
Ina za ka Kai sai kai haƙuri.
Wallahi na yi wauta wallahi. Abu.
A'a.
Sabiu. Au.
Kansa ciwon daji da Hausa, kowa ya saurara. Yakan kama yara da manya, maza da mata,